Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aisha Humaira na marubuciya Nafisa Usman Tafida, wacce aka fi sani da Maman Mama, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda Aisha ta ɗago kai da sauri tana kallon sa, ya gyaɗa mata kai yana murmushi. Ta kalli cikin idonsa. A hakan ta gano gaskiyar maganar da yake faɗa. A lokacin da Buhari ya samu labari, ya yi baƙin ciki sosai saboda da gaske yake son auren Khadija. Amma kuma shi mai biyayya ne, baya ja da hukuncin iyayensa. Don haka sai ya samu Murtala, mijin Shema'u. Ya yi masa bayanin duk abin da ya faru kuma ya roƙe shi da ya yi wa Khadija bayani su yi rabuwar lafiya ba tare da an samu ɓacin rai ba. Ai kuwa dai Khadija ba ta ɗauki labarin da sauƙi ba. Don kuka ta zauna tana ta yi a tsakar gida. Ba wai rabuwa da Buharin ce ta dame ta ba, saboda dama ba wani son sa take yi ba. Baƙin cikinta shi ne sharrin da mutane suka yi mata. A cewarta ta ce haka kawai a unguwar nan an bi an saka min ido. Duk abin da na yi mutane idonsu yana kai. Ni ban damu da su ba amma su sun damu da ni. Ina ruwansu kuma me nake yi, ina ruwansu? Gwaggo ta ce baƙin ciki ne suke miki. Dan sun ga duk 'ya'yansu ba su kai kyanki da farin jini ba, shi ne suke so su ƙala miki sharri don su hana ki aure, to aniyarsu ta koma kansu. Insha Allahu sai kin sami mijin da ya fi wannan komai. Aisha ta ce to ke ma ki daina yawon mana Khadija. Yawon nan fa ba shi zai samar miki miji ba, duk inda mijinki yake kina gida a zaune zai zo ya same ki. Khadija ta ce dama ai haka za ki ce, ke ma ai bakin ku ɗaya da 'yan unguwar. Ba zan yi mamaki ba ma in aka ce min har da ke a masu ba da muguwar shaida a kaina. Ni ban taɓa ganin 'yar uwa irin ki ba, da ke da babu duk ɗaya a gurina. Ta ci gaba da kukanta. Aisha dai dai shiru bata ƙara cewa komai ba. Da Abba ya zo aka ba shi labarin abin da ya faru, kasa magana ya girgiza kansa kawai yayi ya ce Allah ya kyauta. Sai daga baya ya zo ya samu Gwaggo ya ce ni ina ganin yaya da za ki bar Khadija ta koma Kano gurin dangin mahaifiyarta. Tunda nan ɗin an riga an ɓata mata suna. In mutane suka ɗan daina ganin ta sai su manta da ita. Da sauri Gwaggo ta ɗago masa hannu, dakata haka nan. So kake mu nuna wa mutane cewa abin da suke faɗa gaskiya ne kenan? Ai in dai aka daina ganin ta, wani ma cewa zai yi ciki tayi ta tafi zubarwa. Yo mutane da sharri ballantana an ba su abin sharrin. Ai kawai ta yi zamanta, aniyarsu ta koma kansu. Abba dai bai ji daɗi ba. Shi ya san in Khadija ta je Kano gurin Bilkisu to dole kunnenta zai yi laushi. Shi ma kuma hankalinsa zai fi kwanciya. Aisha da Kamal kullum soyayya tana ƙara ƙarfi. Sanda ya ga result ɗinta cewa yayi wai Humaira da akwai abin da baki iya ba a duniya? Dariya tayi ta ce sosai ma, akwai abubuwa da yawa da ban iya ba, ai babu wanda zai ce ya iya komai a duniya. Ya ce amma ke dai ta daban ce a cikin mutane. Ke kin kasance mai sa'a ce. Ina fatan 'ya'yan da za mu haifa su yo halayenki gaba ɗaya kuma su yo ƙwaƙwalwarki ta karatu. Dan in suka yo tawa akwai matsala. Dariya suka yi gaba ɗaya ta ce ka ji ka ko, in wani ya ji sai ya ɗauka irin dondis ɗin nan ne. Bayan Nura ya gaya min irin point ɗin da kake ja a department ɗinku. Da sauri ya ce Nura? Nura munafiki ne ashe. Shi ya gaya miki nasa? Bayan shi ne overall a kaf waɗanda za su yi graduating this year. Muna sa ran ma makaranta za ta biya masa scholarship ya tafi ƙasar waje karatu. Ta jinjina maganar ta ce bai taɓa gaya min ba kuwa. Ya ce ai baya so a sani, ban san me yasa ba. Inda ni ne ai rubutawa zan yi a goshina in rinƙa yawo ana gani. Ta yi dariya kawai. Duk sanda suke tare da Kamal ji take kamar ba ta da wani problem a rayuwarta. Kamal ya zamanto shi ne farin cikinta. Ko da an ɓata mata rai daga ta tuno shi za ta ji zuciyarta ta yi wasai. Kullum in suna tare sai ya yi ta gaya mata kalamai masu daɗi har sai ya sa ta ji ta on top. Ba ta san soyayya ba sai akan Kamal, kuma tana saka ran daga kansa ta rufe soyayya. Dan ya ishe ta komai duniya da lahira. Shi ma a gurinsa jin ta yake yi har cikin jininsa. Yana ganin yadda friend ɗinsa masu aure suke ta fama kullum cikin rigima da matansu. Shi baya son haka. Shi so yake yi a ce idan ya yi aure mutu ka raba. Kuma yana da yaƙinin cewa in dai ya auri Aisha to kuwa mutuwar ce za ta raba. Don baya jin zai samu matsala da ita.
Kamal baya kwana 3 bai je gurin Aisha ba, duk kuwa da irin abubuwan da suke kansa. Don gaba ɗaya harkar dukiyar Yakumbo da 'ya'yanta yana hannunsa. Ga makaranta da yake zuwa, ga kuma shagon ɗinkinsa. Duk da ba kullum yake zama a shagon ba. Sannan kuma kullum sai ya je ya ci abincin Aisha a cafeteria. Don yanzu har take away yake yi ya tafi da shi da daddare. Don yanzu har take away yake yi ya tafi da na dare. Ranar nan da weekend bai zo gurin Aisha Friday ba, bai zo Saturday ba, ga shi yau Sunday, kawai sai ta ji ta damu tana son ganinsa. Duk kuwa da cewa suna waya kullum, sai kawai ta tashi ta shirya ta ɗauki wata atamfarta da Khadija ta bata tun daɗewa, amma ta ƙi ɗinkawa saboda bata san inda Khadija ta samu atamfar ba. Ta hau adaidaita sahu sai shagon Kamal. Ta yi sa'a kuwa yana nan, amma yau ba shi kaɗai ba ne. Sai kuma ta kasa shiga. Har za ta juya sai wani ya buɗe ƙofar yana kallon ta ya ce, ba ɗinki kika kawo ba? Na ga kuma za ki koma. Ta tsaya da atamfa a hannu ta kasa cewa komai. Saurayin ya kalli cikin shagon ya ce, Kamal, ga wata kwastoma nan za ta kawo maka ɗinki kuma tana neman fasawa. Ya dawo gurin Aisha ya ce, wallahi kar ki fasa, kin ga wannan tela ɗin? Shi ne telan da ya fi duk wasu teloli a duk garin Dutse. Kin san yadda mata suke rububin kawo masa ɗinki kuwa? Bayan iya ɗinkinsa ma ina jin har good looking ɗinsa ne yake jawo mata shagonsa. A lokacin Kamal ya fito ya ɗan dake shi ya ce, ka ji maƙaryaci zai yi min sharri, so kake ka kashe min aure? Ya kalli Aisha yana murmushi ya ce, ƙarya yake min. Bata ce komai ba ta ƙaraso ta ajiye masa ledar hannunta ta ce, ɗinki na kawo maka. Sai kuma ta juya da sauri za ta bar gun. Ya biyo ta a baya yana dariya ya ce, wait Humaira. Ta tsaya amma bata juyo ba. Ya ƙaraso kusa da ita ya ce, faɗa min gaskiya, ɗinki kika kawo min ko kuma zuwa kika yi ki gani? Ta ce, ni ɗinki na kawo maka, me yasa zan zo in ganka? Ya ce, saboda kin yi missing ɗina jiya, baki gan ni ba. Ta ɗauke kanta ta ce, ni ban yi wani missing ɗinka ba, kawai ɗinki na kawo maka. Ya ce, in ɗinki kika kawo min dai, ai at least kya tsaya ki gaya min ɗinkin ki ne ko na wani. Kuma za ki zaɓi style sannan za a ɗauki measurement ɗinki. Ta ce, to na fasa bayan kin ba ni atamfata. Ya yi dariya ya ce, kin san sai yanzu na tuna cewa ban taɓa yi miki ɗinki ba. Ta ce, ba za ka yi min ba kuwa, ba ni atamfata. Ya ce, an ƙi ɗin. Kawai ina tunanin cewa ganina kika zo yi. In ba ki yi missing ɗina ba, ni na yi missing ɗinki sosai. Ta ƙara ɓata rai ta ce, saboda me za ka yi missing ɗina? Kai da shagonka yake a cike da 'yan mata, ina za ka yi missing wata Aisha? Kawai gani ta yi ya kama dariya ta tsaya tana kallon sa. Dan ita bata ga abin dariya a maganarta ba. Sai da ya yi dariya mai isarsa sannan ya ce, kai amma na ji daɗi yau sosai. Gaskiya yau da hannun dama na tashi. Ga Humaira ta yi missing Kamal ta zo har shagonsa don ta gan shi. Ga shi kuma tana kishinsa. Gaskiya Kamal ɗan gata ne. Kunya kuma ta ji. Ta gane maganar da ya faɗa gaskiya ne, abin da ta ce yana nuna alamar tana kishinsa kenan. Yayi yayi da ita ta tsaya ya ɗauko mota a gida ya mayar da ita gida, amma ta ƙi yarda. Ita a lallai ba za ta hau motarsa ba. Dole sai a daidaita sahu ya tare mata ta hau ta tafi. Result ɗin Aisha ya fito na first semester kuma alhamdulillah ya yi kyau sosai. Dan tana daga cikin waɗanda suka fi kowa samun point mai kyau. Wannan karan ma Nura ne ya kira ta ya gaya mata. Murna har da tsalle su Gwaggo suna kallon ta. Gwaggo ta ce, ni ban ga abin murna ba. Ke kina mace ina ke ina wani zurfin karatu ne wai, in ban da ma zamani da ya lalace. Ai burin kowace mace shine ta sami miji na nuna wa sa'a ta yi aurenta. Yo karatu ina zai kai ki? Maza fa ba su fiye son mace mai zurfin ilimi ba. Ashe kam Gwaggo ta faɗi maganar miji da bakin mala'iku. Dan yamma tana yi sai ga Abba ya shigo yana washe baki. Aisha tana ƙoƙarin ba shi labarin exams ɗinta, amma sai ta ga labari ne shi ma a bakinsa. Ya gaishe da Gwaggo ya ce, ɗazu yaron nan yaron kirki ya same ni a makaranta. Wai yana neman alfarmar a saka masa ranar da zai turo iyayensa zancen aure. Gwaggo ta ce, wane yaron kenan? Ya ce, yaron nan Kamal da yake zuwa gurin Aisha mana. Daga Gwaggo har Khadija buɗe baki suka yi suna mamaki. Gwaggo ta ce, wai dama da gaske yake aurenta zai yi? Ni ai na ɗauka rage dare yake zuwa yi, irin na sauran samari. Khadija kuma cewa ta yi, Abba, ka tabbatar kuwa ka gaya masa yanzu mu ba masu kuɗi ba ne? Ko ya ɗauka har yanzu kamar da ne? Aisha ta yi shiru tana mamakin wai waɗannan su ne family ɗinta? Family ɗinta makusanta? Amma a ce abin alkhairi ya same ta babu wanda zai buɗe bakinsa ya furta alkhairi, sai dai a bi ta da sharri.
Sai dai a bi ta da sharri. Ta tashi kawai ta shiga ɗaki, Abba ma duk sai ya ji babu daɗi a ransa. Ya gaya wa Gwaggo cewa ya ba wa Kamal sati 2 kafin nan shi kuma zai sa a yi masa bincike a kansa. Kuma ya sanar da 'yan uwan waɗanda za su zo a tari baƙin da su. A ɓangaren Kamal kuwa, bayan ya je har gurin aikin Abba ya sanar masa da buƙatarsa, kuma ya ji daɗin yadda Abban ya nuna masa jin daɗinsa. Daga nan sai ya koma gida gurin Yakumbo. Yana zuwa ya same ta a falo tana kallo ita kaɗai. Ya zauna ya gaishe ta, ta amsa masa da fara'arta ta ce, "Wannan washe baki haka fa kamar wanda aka ba shi kyautar mata. In karkaɗe kunne na kenan akwai labari." Ya cire hularsa yana shafa kansa ya ce, "Akwai labari kam." Sannan ya ba ta labarin Aisha ya ce, "Na fahimci cewa zuwa yanzu na samu karɓuwa a gurin yarinyar, shi ya sa na yi wa mahaifinta maganar zan turo magabatana. Shi ma kuma ya amince min, ya ce in tura nan da sati 2 a yi zancen manya." Ya gama bayani yana studying ɗinta, amma yadda yake tsammanin za ta yi murna, musamman saboda yadda kullum take yi masa zancen aure, sai ya ga ba haka ba ne ba. Ta yi shiru tana tunani sannan ta ce, "To Kamal, na ji duk maganganunka. 'Yar gidan Alhaji Zayyan Kantoma ka ce ko?" Ya ce mata i. Ta ce, "To shi kenan, babu komai, za mu yi waya da mutanen Yola in gaya musu. Sai su shirya su zo su je. Allah ya tabbatar da alkhairi." Ya ce amin. Amma kuma sai ya ji duk babu daɗi. Ya ɗauka za ta cika gidan da hayaniya saboda murna. Ya kasa ɓoye damuwarsa ya ce, "Amma Yakumbo, sai na ga kamar ba ki yi murna ba fa." Ta ƙirƙiro murmushi ta ce, "Na yi murna mana, ya za a yi aurenka in kasa murna?" Ya sake cewa, "Ko akwai wani abu ne? Ni ba na so gaskiya in gan ki haka." Ta ce, "To tun da ka damu bara in gaya maka. Ni a ra'ayina na yi niyyar haɗa ka aure da Maryam. Amma ni ba na son auren haɗi. Daga kai har ita ba na son in takura muku ku yi abin da ba shi kuke so ba. So na yi a ce da kanku kun fahimci junanku kun kawo mana magana. Sannan mu kuma sai mu yi murna mu sa muku albarka. Amma tun da hakan ba ta samu ba, ni ba zan hana ka auren wacce kake so ba. Kamar yadda ban takura wa 'ya'yan cikina ba, haka kai ma ba zan takura maka ba. Allah ya sa hakan shi ya fiye mana alkhairi baki ɗaya." Sai Kamal ya ji babu daɗi a ransa, yana son Yakumbansa sosai kamar yadda take son sa. Ta yi masa komai a duniya, amma kuma yana son auren Aisha har cikin ransa. Bayan haka kuma ya riga ya yi mata alƙawarin aure, har ya sanar da mahaifinta. In ya ce ya fasa yanzu saboda ya faranta wa Yakumbansa rai, bai kyauta wa Aisha ba, kuma shi ma baya jin zai iya fasa auren Aisha. Sannan ita ba kuma Yakumba, tunda har ta riga ta furta masa burinta, bai kamata ya watsa mata ƙasa a ido ba. Ta fi ƙarfin haka a gurinsa. Ya gyara zama ya ce, "Yakumba, ki yi haƙuri, ban san da wannan ƙudurin a ranki ba. Ni ban taɓa kallon Maryam a matsayin wani abu ba face ƙanwata. Ita ma kuma na tabbata kallon yaya take yi min. Kuma kin ga yarinyar nan mun yi alƙawari da ita, har na sanar da mahaifinta. Ba zai yiwu a ce na fasa ba." Yakumbo ta ce, "Ni ma ba zan so ka fasa ɗin ba. Cika alƙawari ai shi ne cikar mutum." Kamal ya ce, "Amma Yakumbo, ni ina ganin zan iya auren Maryam. Amma ina son a fara yin wannan ɗin tukunna. Idan mun yi settling kuma sai a yi maganar Maryam ɗin, ko ya kika gani?" A take ya ga fuskarta ta washe, ta ce, "Hakan ma ya yi, dama shi namiji ai mijin mace huɗu ne. Don haka ba zan ce lallai Maryam kaɗai za ka aura ba. Allah ya sanya alkhairi ya ba ku zaman lafiya baki ɗaya." Ya ce amin. Ya tashi ya fita yana jin zuciyarsa babu daɗi. Ya kasa tantancewa idan abin da ya yi daidai ne ko ba daidai ba ne ba. Ana gobe za a zo tambayar auren Aisha, suna zaune a falo ita da Gwaggo. Khadija ta fice kamar kullum sai suka ji sallama. Suka amsa kawai sai ga Shema'u ta shigo ido a kumbure. Alamar an sha kuka. Gwaggo ta miƙe tana salati, "Me nake gani haka auta? Ke ce haka babu sanarwa babu komai? Lafiyarki kuwa?" Nan take Shema'u ta saka wani sabon kukan. Aisha ta tashi ta riƙo ta suka zauna. Sai da ta yi mai isar ta sannan ta goge fuskarta tana kallon su ta ce, "Ina Khadija?" Aisha ta ce, "Ba ta nan, lafiya?" Shema'u ta ce, "Yau yarinyar nan ko ni ko ita a gidan nan wallahi sai jikinta ya gaya mata. ‘Yar iska mara mutunci." Gwaggo ta ce, "Khadija, ‘yar uwar taki kike jawo alkaba'i? Me ta yi miki haka tana Dutse kina Kaduna?" Shema'u ta ce, "Tun da aka yi maganar yarinyar nan da Buhari aka fasa, shi kenan na kasa gane kan Murtala. Kullum yana fama da waya, har cikin dare tashi yake yi ya yi waya. Kuma na fahimci da mace yake yi. To yanzu da na dame shi da complaint direct ya gaya min shi fa aure zai ƙara, kuma wai Khadija zai aura. Ai wai Allah bai hana ba.
Ashe shegiyar yarinyar nan da ita yake waya? Ashe munafukar yarinyar nan da Buhari ya fasa aurenta shine ta koma kan mijina. Na ce ban yarda ba shine ya ce sai dai in bar gidan don shi babu wanda ya isa ya hana shi auren Khadija. Har da mun gorin wai har yau ban haihu ba. Ta sake saka wani kukan. Gwaggo ta miƙe tsaye, menene kike cewa? Ita Khadijan ce ta je har gidan mijinki take neman kashe miki aure ita ta shiga? Lallai ɗan adam. Wato yarinyar nan ni za ta nuna wa bariki ko? To wallahi bata isa ba, za ta zo ta same ni ne a gidan nan. Shi ma kuma munafikin da ya koro min ke zai zo ya same ni ne. In bai wasa ba, biyu babu zai yi, don babu wanda zai aura masa Khadija ko da kuwa ya rabu da ke. In har ina raye. Aisha kam dafe kanta kawai tai tana juya lamarin a ranta. Lallai Abba ya yi gaskiya rannan da ya ce Allah ya ɗauke Umma ne saboda yana son ta, saboda baya son ta ga baƙin cikin da suke gani yanzu. Khadija ina ita ina mijin Shema'u. Haka Khadija ta dawo aka kwashi dirama, ashe ta riga ta shirya don tun da Shema'u ta taho, Murtala ya kira ta ya gaya mata. Don haka da ta zo gidan su Gwaggo suna faɗa ita ma tana mayar musu. Bakinta bai mutu ba ta ce, ji nake rannan ke ce kika ce za ki haɗa ni da Yaya Faruku. Kika ce dama ba kya son matarsa. Wato kin yarda in je in koro 'yar wani amma ke kar in koro miki taki ko? Kuma ke ce kika ce min burin kowace budurwa shine ta sami miji na nuna wa sa'a. To ni na samu Murtala. In Yaya Shema'u za ta yarda mu zauna tare, shi kenan. In ba za ta yarda ba sai ta dawo gida ni in tafi. Ranar dai gore-gore tsakanin Gwaggo da Khadija babu wanda ba a yi ba. Cikin rashin sa'a sai Yaya Faruk ya zo gaida Gwaggo. Ya tarar sun ci ɗamara suna faɗe-faɗen magana ita da Khadija. Ya tambayi Shema'u ta ba shi labarin abin da ya faru. Ai kuwa ya gaggaurawa Khadija mari ya cire belt zai dake ta, ta gudu ɗakin Aisha ta rufe ƙofa. Ita dama Aisha tun da suka fara tana ɗakinta a kwance. Ko leƙowa ba ta yi ba. Sai ga Khadija a guje tana saka sakata. Aisha ta tashi zaune tana kallon ta ce, yanzu kin kyauta kenan Khadija? Ai ana barin halak ko don kunya. Kuma yanzu Gwaggo sa'ar ki ce da zaki zauna kuna faɗe-faɗen magana ke da ita maƙota suna jin ku. Har ki jawo a dake ki a banza Khadija. Khadija ta juyo ta watsa mata harara ta ce, what do you know? Ita fa rayuwar nan zamanin Annabi Shaho ce, kowa rabonsa yake wabta. Ke dai kawai ki zuba ido ki sha kallo. Kina kwance Allah yake miki komai. Rayuwarki komai yana tafiyar miki daidai. Ga karatunki kin samu abin da kike so. Ga miji Allah ya kawo miki har gida. Ni kuma fa? Sai kuma ta juyo tana kallon Aisha sosai tana murmushi ta ce, ni kam yanzu na daina considering kowa. A yanzu kuwa shine mijin aure. Ban damu ba ko mijin Shema'u ne ko mijin waye. Aisha ba ta yi mamakin kalaman Khadija ba saboda ta riga ta san halin Khadija. A rayuwa kanta kaɗai ta sani, ba ta damu da kowa ba. Sai da ta bari Faruku ya tafi sannan ta buɗe ƙofa ta fita. Har ɗaki ta je ta sami Shema'u ta ba ta haƙuri. Ta kwantar mata da hankali sosai ta nuna mata cewa Khadija ita kaɗai take haukarta, babu yanda za a yi Abba ya goyi bayanta. Don haka ta saka a ranta cewa wannan abin ba zai yiwu ba. Ranar sai ga Aisha suna hira da Gwaggo har Gwaggo tana ba wa Shema'u labarin neman auren Aisha da za a zo gobe. Shema'u ta yi mata murna suka fara shirin abincin da za a yi wa baƙi. Aisha ce ta roƙi Gwaggo cewa kar a gaya wa Abba maganar Khadija tukunna. Yanzu hankalinsa gaba ɗaya yana kan baƙin da za a yi gobe. A bari sai ya nutsu tukunna tunda yanzu ba lafiya ce ta ishe shi ba. Washegari tun safe Aisha da Shema'u suke shirin abinci, fried rice suka yi musu mai kyau. Duk da dai babu nama amma ta ji kayan lambu ta yi shar da ita. Sai kuma suka haɗa kunun aya mai kyau shi ma. Shema'u ce ta ce fried rice ɗin nan za ta fi shiga da coleslaw. Don haka daga cikin jakarta ta fitar da kuɗi ta bayar aka siyo kayan coleslaw. An samu komai amma kuɗin ba za su isa a sai salad cream ba. Don haka Aisha ta ce za ta iya haɗawa da kanta. Ta ce a siyo mata ƙwai da lemon tsami. Ana kawowa ta fasa ƙwan ta cire ƙwanduwar ta zuba farin a cikin blender. Ta matse lemon tsami a kai sannan ta zuba sugar teaspoon 1, gishiri rabin teaspoon. Ta kunna blender ɗin ta yi blending ɗinsu har sai da suka haɗu suka yi kumfa sannan ta ɗauko man gyaɗa tana zubawa kaɗan-kaɗan tana blending. Nan take sai ga mayonnaise ya haɗu sosai, ga daɗi har ya fi na kamfani ma. Ga kuma lafiya tunda ba a saka masa chemicals ba. Tana gamawa suka haɗa coleslaw ɗinsu suka rufe da foil paper.
Duk abin da suke yi Khadija tana ɗaki tana jin su, sai da suka gama komai Aisha ta shiga ɗakin. Sannan ta ga Khadija a kwance, ta ce, "Munafurcin banza, munafurcin wofi. Wai ke nan 'yar uwata uwa ɗaya uba ɗaya, amma ba za ki taya ni yaƙin neman abin da nake so ba." Aisha ta ce, "Khadija, da a ce abin da kike so abu ne mai kyau da sai inda ƙarfina ya ƙare wajen nemo miki shi. Amma ni ba zan taya ki ƙoƙarin raba aure ba." Daga nan bata kuma kula ta ba, ta rabu da ita tana ta faɗin maganganunta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.